Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Isra'ilawa a karo na 77. A shirin da ya gabata mun ce a karo na 75, alhalin karo na 76. Da haka wannan shine karo na 77, inda za mu tattauna game da kisan kiyashi wanda Isra'ila take ci gaba da yi wa al'ummar Falasɗina.
Kisan kiyashin da sojojin Isra'ila ke wa mata da ƙananan yara daga cikin fararen hula ya wuce hankali. A jiya kaɗai sojojin Isra'ila sun kashe kimanin mutum 70 tsakanin mata da ƙananan yara da wasu mazaje a zirin Gaza. Wanda wannan hari hari ne ya kamata a ji duniya ta ɗauka ca, amma shiru. To abin haushin shine ba jiya aka fara ba, sannan abin bai tsaya iya jiya ba, yau ma za su yi wani, gobe ma za su yi wani. Kullum ta Allah cikin zub da jinanan waɗannan bayan Allah suke. Wataran su kashe 20, 30, wataran 50, wataran 100, wataran ma 200. Amma kuma hatta kafafen yaɗa labarai shiru kake ji. Kafafen yaɗa labaran da ke ba da labarin abin irin su BBC da sauransu, za ka ga suna ba da labarin abin ba wata damuwa, ba wani tashin hankali, kamar ka ce suna ba da labarin an kashe kudaje ne ba mutane ba. La haula wala quwwata illa billah. Ma'aikatar harkokin wajen Falasɗinu ta faɗi irin kisan kiyashin da sojojin Isra'ila suke wa mutane, a inda ma'aikatar harkokin wajen Falasɗinu ɗin take cewa kisan kiyashin da Isra'ila ke yi a Magazi da wato Buruj da Khan Yunus wato wulaƙanta dokar Majalisar Ɗinkin Duniya ne, sashe na wato 2720, kuma wulaƙanta manufofin yarjejeniyar alaƙar ƙasa da ƙasa ne. Ba shakka wannan magana da ma'aikatar harkokin wajen Falasɗinu ta faɗi abar dubawa ce. Isra'ila na tozarta alaƙar ƙasa da ƙasa, tana tozarta dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya, amma ta zama 'yar lele. Ya ci a ce an yi taron dangi, Amurka da Faransa da sauran ƙasashe manya-manya waɗanda ke ƙarƙashin ƙungiyar tsaro ta NATO, in har tsaron ake ba wa duniya kamar da aka faɗi, a kai wa Isra'ila farmaki domin abin da ta aikata na laifukan yaƙi, matuƙar ta da ta janye daga ta'addancin da take akan fararen hula, in har da gaske ake. Sai dai kash, waɗanda za su yi wannan taron dangi domin yaƙar ta'addancin da ake akan Falasɗinawa suke ba da makamai da ƙarfin gwiwa da kuɗaɗe ga Isra'ila domin ta ci gaba da zartar da wannan hukunci akan fararen hula. Abin ban haushi, ƙasashen Laraba na kewaye da Isra'ila sama da ƙasashe 20 ba sa iya cewa komai. 'Yan tsiraru ne ke iya yin Allah wadai, yayin da wasu ke cewa a yanke alaƙa da Isra'ila, ma su ɗin sun kasa yankewa, yayin da wasu ke cewa za su sa kafa wando da Isra'ila, da yayin da wasu ke kira da wato ainihin a tsagaita wuta, yayin da wasu ma suka ja bakin su suka shiru. Wannan abin kunya ne babba ƙasashen musulmai suka yi. Mai magana da yawun bataliyar Al-Qassam Abu Ubaida ya wallafa a shafinsa cewa sojojin mamaya sun kai hari a yankunan garin wato Buruj Muluk a kudancin Gaza da bama-bamai masu linzami masu matuƙar ƙonawa. Cikin awanni 24 na ƙarshe, sama da shahidai 250 aka samu a zirin Gaza ta dalilin hare-haren ta'addancin 'yan mamayar Isra'ila. La haula wala quwwata illa billah. Cikin kwanaki 2 kacal, Isra'ila ta kashe kimanin mutum 250, gaba ɗaya mata ne da ƙananan yara na al'ummar Gaza. Wannan shine halin da ake ciki. Hakika wannan musiba ce babba, tashin hankali ne ba ƙarami ba. Amma duniya tana ji ta yi shiru, saboda waɗanda ake kashewa wasu mutane ne da ake kallon su a matsayin marasa daraja, saboda 'yan uwansu sun siyar da su, sun sallama su, sun ƙyale su. Ya kake gani inda a ce manyan ƙasashen Laraba irin su Saudiya suna tada jijiyar wuya kuma suna yunƙurin ɗaukar matakai a aikace, shin jinin 'yan uwansu zai arha haka? Yaya kake gani inda a ce al'ummar Falasɗina ɗin da ake kashewa ba musulmi ba ne, kiristoci ne? Kana ganin Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran hukumomi da suke ƙarya kare haƙƙin ɗan adam za su shiru ba tare sun ɗauki mataki a aikace ba? Ba shakka jinin musulmi yana cikin wani hali a yau, ko musulman suna cikin gafala. To wani abin mamaki wanda zan so in yi magana a kansa, a daidai lokacin da ake wa al'ummar musulmai irin wannan kisan, a cikin fa wannan kwanaki biyun da ake magana, wannan kwanaki biyun ana magana ne daga rana ana ranar jajiberin Kirsimeti ranar Lahadi da ranar Kirsimeti ɗin ranar Litinin. Cikin waɗannan kwanaki ne ba wasu ba. A daidai wannan lokacin da ake wa 'yan uwanmu wannan kisan, an kashe mana sama da mutum 200, 'yan uwan musulmi kuma na nan suna can sun shagaltu da taya kiristoci murnar Kirsimeti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun shagaltu da wannan. Musamman mu a nan Najeriya. Kiristocin Najeriya suna matuƙar farin ciki da abin da ke faruwa akan al'ummar Gaza. Kisan gillar da ake wa wa'annan bayan Allah yana matuƙar daɗi ga kiristocin Najeriya. Ka duba rubuce-rubucensu da saututtukansu da saƙonninsu, suna matuƙar goyawa Isra'ila baya akan abin da take yi, tare da ba alaƙa tsakanin Yahudawa da Kiristoci ta fuskar addini saboda bambancin aƙidar girmama wanda suke girmamawa. Su suna zagin Annabi Isa ma, suna nasabta shi da ɗan zina, mahaifiyarsa suna jingina ta da karuwanci. Yahudawa kenan, saboda wulaƙanci ba su yadda annabi ba ne. Yayin da mu musulmai muka yadda Annabi Isa bawa ne na Allah, manzo ne zaɓaɓɓe, amma su kuma ba haka ba ne, ba haka ba ne a wajen Yahudawa. To kaga inda Kirista yana da hankali, shi da yake ɗaukar Isa yake kashe mataki na ɗan Allah, subhanallah. A aida bai kyautu a ce ya goyi bayan Bayahudi ba, ya fi kyautuwa ma ya goyi bayan musulmi, saboda musulmi ya fi girmama abin da yake bautawa, subhanallah. Allah ka tsare mu daga shirka. To abin da nake so in kai gare shi shine Kiristocin Najeriya suna cikin mafi tsananin ƙiyayya ga al'ummar musulmai. Suna ciki, shi sa Najeriya ita ce ƙasa ta biyar daga cikin ƙasashe, kamar da taɓa ji Sheikh Isa Aliyu Pantami ya faɗa, waɗanda aka fi nuna ƙin jinin addinin musulunci a ƙasashen duniya, tare da kuma tana cikin manyan ƙasashen da suka fi yawan musulmi a duniya. Kaga wannan abin kunya ne. Kiristocin Najeriya sosai suna tsananin nuna ƙiyayya ga musulmi, amma abin mamaki yanzu biki ya zo na wato bikin murnar cewa Allah yana da ɗa, kuma amma suke taya su murnar hakan. Yayin da su a lokacin da ake kashe 'yan uwanmu a can Gaza, kullum murna suke ana kashe 'yan uwanmu. Kowa ya ga rubuce-rubucen su. Hatta wannan harin da aka yi na Tudun Biri na kashe wayannan mutane da suke maulidi musulmai, murna suka riƙa yi da yawa. Musamman dai wancan al'amari na Gaza, sun fa farin ciki da kashe al'ummar Falasɗina. To a daidai wannan lokacin fa wai mutanen mu suka shagaltu da taya Kiristoci wai murna, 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 subhanallah. Kana murna an haifa wa Allah da, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har ma wai an ta kai ana ta rikici wai ya halatta a ci abincin Kirsimeti ko bai halatta. Wannan ɓata lokaci ne. In ka kawo abi ka ce ai an ce a ci, an ya halatta a ci abincin Ahlul kitabi. To ai abincin Kirsimeti ba abincin Ahlul kitabi ne. Abincin Ahlul kitabi daban, abincin Kirsimeti daban. In ka ce Allah ya ce wa da'amul ladina utul kitaba hillul lakum, da haka ba a keɓance ba, ya haɗa dukkan wani abinci, ba a keɓance na Kirsimeti ba, sai mu ce da kai abinci aka ce a nan gurin, wanda ya haɗa ainihin ya taƙaita akan dukkan abin da suka yi da sunan abinci. Amma duk abin da suka yi da sunan addinin su ya shiga cikin wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi. Wannan kenan, ya kuma ɗora a kai wanda abin da aka yanka ɗin ba da sunan Allah ba, amma ko ba da niyyar biki ba. To shi nan bayan yankan da suke sun yi ba da sunan Allah ba, bayan nan kuma ya haɗa da biki ne na murnar cewa Allah ya haifi ɗa, subhanallah, kuma kaje kake taya su murna har kake cin wannan abincin. Shi yasa na ba wani malami misali da yake ganin a iya cin abincin Kirsimeti. Na ce yanzu idan masu auren jinsi suka shirya biki, ana murna wani ya auri namiji, suka shiryo abinci suka aiko ma suka ce bikin murna ne, na daidai zaka taya su murna wannan bikin? Ba za ka taɓa cewa ina taya ku murna wannan bikin ba. In kuwa kai to ka goyi bayan auren jinsi kai ma. So a can ma idan ka ce kana taya Kirista murnar Kirsimeti, to ka goyi bayan Kirsimeti, wato ka goyi bayan cewa Isa ɗan Allah ne. Abin misalin a fili yake, kamar da mai masu auren jinsi in suka baka abinci ka ci, ka goyi bayan auren jinsi, to nan ma in aka baka abincin Kirsimeti ka ci, ka goyi bayan cewa Allah na da ɗa. Da haka mutanen mu su gane za a iya raba su da addinin su ta inda ba sa zato. Ba mu samu mun yi shiri akan wannan ƙabiya ɗin ba tare da yadda ta yi babbazu ta trending, ana ta magana akai. Kusan bana abin yayi zafi sama da shekarun baya akai. Mutane suna ƙara lalacewa, sheɗan yana ƙara farauce su. Haka dole irin waɗannan musibin sai ta bibiya al'ummar musulmi, matuƙar halayen musulmi ya koma haka. Ba sa kishin addinin su, ba sa kishin kansu. Saboda haka wannan kisan gilla da aka yi waɗannan mutane ya tashi, ya ƙazanta sosai da sosai, ya ƙazanta, ya ƙazanta. Ya ci a ce musulmi sun shagalta suna ta rubuce-rubuce, amma wa ka gani a cikin kwanakin nan yadda suke ta rubuta Happy Christmas, Merry Merry menene suke ta rubutawa, ai ba haka suka shagaltu wajen magana kan waɗannan bayan Allah ba. Asali ma wataƙila da yawa daga cikin ku ba su san wannan abin ya faru ba sai a yanzu da na faɗa. Ba ma su san an kashe mutum 250 a kwanaki 2 ba sai yanzu na makarantar muku daga shafin Abu Ubaida. Wanda wannan abin da ya faɗi haƙiƙa ce, tabbas ce da ainihin wato Falasɗinawa mahukuntansu gabaki ɗaya suka ikirari da wannan adadin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A jiya Al Jazeera ta wallafa cewa Darakta Janar na ofishin watsa labarai na Falasɗinawa a Gaza ya shaidawa Al Jazeera cewa ɓangaren kiwon lafiya a Gaza ya kai matakin rugujewar gaske. Asibitoci 23 a Gaza sun daina aiki saboda hare-haren makamai masu linzami. Sama da mutane 9,000 ne suka yi shahada sakamakon rashin samun damar yi musu magani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wancan adadi da muka faɗa fa adadi ne mutane 250 hari ne kashe su. Su kuma waɗannan da yake magana mutane ne sun kai mutum 900 daga fara wannan yaƙi, rashin yi musu magani akan kari saboda Isra'ila ta tare hanyar shigar da kayayyakin agaji cikin Gaza, waɗannan mutane sun mutu gaba ɗaya.
Ya ce adadin shahidai na fuskantar barazanar sake karuwa saboda rushewar aikin lafiya. Ma'ana adadin waɗannan mutane waɗanda suke mutuwa ta dalilin rashin yi musu magani da rashin kulawa, adadin su yana cikin barazanar ƙara ci gaba, saboda yanzu haka akwai marasa lafiya a kwankwance waɗanda aka ji musu raunuka tsakanin mata da ƙananan yara, amma babu magunguna, ba kayan aiki, Isra'ila ta hana a shiga musu da shi. Ya ci gaba da cewa taimakon kayayyakin agaji da ke shiga Gaza bai wuce kaso 2 ba cikin 100 daga cikin bukatun ɓangaren ma'aikatar lafiya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaso 2 cikin 100. Kayayyakin agaji da suke buƙata, abin da ke iya shiga musu bai wuce kaso 2 cikin 100 ba. Shi yasa a ƙarshen magana sai ya ce muna buƙatar motocin agaji 1000 ɗauke da kayan agaji a kowace rana domin dawo da ɓangaren lafiya aiki. La hawla wala quwwata illa billah. To mutanen da ke buƙatar 1000, ya ce adadin abin da ke shiga bai fi kaso 2 ba. Kaga bai fi kaso 2 cikin 100 ba. Kaga ko dole a yi ta mutuwa. Dole a yi ta mutuwa ta dalilin wannan. Da haka nan za mu gane hikima da ta sa Husi suka tare wato tekun Bahar Maliya. Mutane da yawa za su ke ganin cewa kamar wato Husi neman fitina ne. Dan me za su je su tsare Babul Mandab, su ta haddasa fitina, su harbi wancan jirgi, su tarwatsa wancan jirgi, su dan neman sabuwar fitina? Wani zai iya kallon haka a matsayin kamar ta'addanci. To amma sun ce dalilin da yasa suke yin hakan, suna yi ne domin wato martani ga abin da Isra'ila ke wa Falasɗina. Suka ce ba za su taɓa daina kai har a cikin waɗannan jirage ba har sai an buɗe wa Falasɗina hanyoyin kayan agaji sun shiga. Yanda Isra'ila ta tsarewa waɗannan ƙasashe a wannan al'umma na Falasɗinawa hanyar samun kayayyakin agaji, to su ma sun haɗe tsarewa Isra'ila hanyar fitar tattalin arzikinta. Kaga takunkumi da takunkumi kenan. Allah ya kyauta. Haka zalika a jiya na ga wani abu da ya ɗauki hankali na a shafin wato Quds Brigade, a shafin su suke cewa a China ta sanya, sun nakalto daga wata jarida ne da ban riƙe sunanta ba. Ƙasar China ta ƙaƙobawa Isra'ila takunkumi ta bayan gida. Takunkumi ne da ba na kai tsaye ba, ba tare da an sanar ba, amma dai wasu abubuwa ta yi wa Isra'ila din wanda a fakaice ta ƙaƙoba Isra'ila takunkumi ne ta wannan hanya din. Ban san hakikanin menene faru ba, wallahu alam. Idan haka ne, kaga kenan China ma duk da kasancewar ƙasa ce ta kafirci, amma ta fi wasu da yawa daga cikin ƙasashen musulmai wato muhimmanci a wannan yaƙin, ta fi su kishi da jin kai ga wa'annan bayan Allah da ake wa kisan gilla. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.